Ga ɗan banza nan yayi motar miliyan 160, karuwai kawai ake ɗauka a ciki, amma kai duk baka ji haushi ba. Kuma da kuɗin man fetur ɗin nan aka saye ta. Ƙarya nake? Amma wai kai duk bai baka haushi ba. Kai ina bakin cikin kai ke tashi shine kaga malami da rufin asiri. Ai malamin Allah sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ya mutu rigarsa biyu, rigarsa biyu har ya mutu saboda haka mu ma muna so mu zama malaman Allah har mu mutu rigar mu biyu. To kai dan me baka koyi da Gumin ba, kai ma haka mutu rigar ka biyu? In har ka yi da abin da Gumin yayi mai kyau ne za a je aljanna, kai ba ka san aljanna? Babban musibar da aka jefa mutane kenan. Yau da liman an gan shi da mota mai kyau sai a ce to mu dai a saurari kuɗi ba da kyau, za mu gane inda aka nufa. Bawan Allah, kowa an yadda ya shagali shi, kowa da mai sallah da mara sallah da arne da ɓarawo da ɗan luwaɗi da mazinaci, kowa an yadda. Kai dai baƙin cikin ka shine malami ka gan shi da rufin asiri, kuma ya kai musulmi ne. Da labarin tambaye ku, pasto pasto a Najeriya guda nawa suke da private jet nasu na shiga suke zagaye duniya domin bushara? Guda nawa? Wani musulmi ka taba jin yayi magana? Akwai article da na karanta, ana rigimar corona an kulle Najeriya, akwai paston da ya sai private jet sabbi dal guda biyu ana corona. Amma kai riga ma wai malami ya sa bakin ciki kake, kace to irin rigar nan da malam yake sakawa, to kuma haka Allah wai riga abin da kake so riga ma sai ka bashi sadaka, abin da kake jira kenan. Abin da kake so ga malami asha asa a gabara, gashin kansa ya cucure yayi kura, hannun rigarsa yayi sifirin, kafar wandonsa ɗaya tafi ɗaya tsayi, nan da lin nan balin, a gigice a kiɗime, bai yi cefane ba, yana kokowa da masu haya. Kai a lokacin da kake cike da farin ciki kana to ai malamin Allah kenan, dama su an ce rabon su a can yake, a nan ba su da komai. To na ji rabon su a can yake, a nan ba su da komai. Kai ka yadda a can din baka da rabo? Ba an samu ba. Yanzu shi ya yarda shi dan wuta ne, ko a lahiran ma yana son aljanna? Oh, a lahiran yana son aljanna, kuma a nan duniya yana so ya huta, kuma a lahira ya tafi aljanna. Malamin da abinci idan ya ci ya ƙoshi, hidima zai yi wa addini har ya ƙara jin yunwa, amma shi kake bakin ciki.
Tana zuwa tana sharawa masallacin manzo Allah. Amma wata rana kawai annabi sai ya lura kwana biyu baya ganin wannan tsohuwan, wannan dattijuwa. Faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasa'ala anha aw anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi wannan matar shin ina take. Ya ga kwana biyu ba a zuwa a share masallaci, ba na baya ganin ta a wajen share masallaci. Faqalu, sai sahabbai suka ce wa manzo Allah, matat ko mata, ta rasu, wannan mata ai ta rasu. Qala, sai annabi ya ce, afala kuntum azantumuni, yanzu wannan mata da ta rasu me yasa ba ku je kun sanar da ni cewa ta rasu ba? Fa ka'annahum saggaru amraha, ma'ana kaman sun dan kankanta lamarinta, ma'ana lamarinta bai kai a ce har sai an faɗa manzo Allah ba, tunda ba wata mata ba ne mai wata daraja sosai a wajen su kenan misali, ba wata mata ba ne wanda aka santa sosai. Aw amrahu, faqala, sai ce dalluni ala qabrihi. Wato ana an samu shakkan mai ruwaya ne, shakkun rawi ne, ana shakkan namiji ne ko mace ne. To shi yasa ya ce dalluni ala qabrihi, nuna man kabarinsa ko kuma kabarinta. Fadalluhu fa salla alaiha. Annabi aka nuna masa kabarin wannan mata sai je mata sallah, yana zuwa sai mata addu'a, ya tsaya a kabarin ya dinga mata addu'a. Summa qala, sai annabi ya ce inna hazihi alqubura, wayannan kaburburan da suke gewaye da wannan matar, mamlu'atun zulmatan ala ahliha, an cika kaburburan da duhu ga waɗanda suke cikin kabarin, ma'ana duhu ya cika kabarin masu kabarin.
Wa inna Allah ta'ala yunawwiruha lahum bi salati alaihim. Amma ina shaida muku Allah ya haska kabarin dalilin yi wa wannan matan addu'a da na yi. Ma'ana Allah ya haska kabarin sauran mutane ma dalilin, ma'ana dalilin ta sauran mutane ma sun shiga rahama dalilin ta. To kaga a nan wajen mutane sun ɗauki lamarinta da wasa, amma yana da girma a wajen wa? A wajen Allah. To da dama haka muke rayuwa a yau. Mutanen da dama da kake ganin ake renawa ba kowa ba ne, to kuma suna da daraja a wajen Allah. Sanda Allah zai fara bayyana lamarinsu za ka yi mamaki, sai ka rena kanka a kansu. So da dama mutanen da suke ganin su wasu kuma ba wasu ba ne a wajen Allah. Mutanen da ake ganin su ba kowa ba ne, su ba su da galihu ko kuma ba su da ma dalili da za a mutunta su, amma wallahi mutane ne masu daraja a wajen Allah, mutane ne masu kima a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mu mutane galibin muka yi amfani da zahiri ne, shine muna amfani da zahirin mai mutum ya tara na duniya, mai mutum yake da shi, gwargwadon abin da yake sawa na sutura, riga, mota, gida. Shikenan sai mu riƙa kallon sa a mutum mai daraja. Wane ko da bai da riga mai kyau, ko bai da gida, ko ma gidan haya yake, to sai kaga in ya zo waje ma ba kulawa da shi ake ba, lamarinsa ma ba damuwa da shi ake ba. Saboda me? Mutane ba san waye shi ba, amma mutum ne mai daraja kuma a wajen Allah. To wannan mata take share masallaci, suna ganin cewa share masallaci wani abu ne, amma kuma gashi dalilin wa? Dalilin matan wasu mutane da ke kewaye. A wani maruwa ya cewa aka yi mutane kaburbura 70 aka haska, ya cika da haske dalilin addu'a manzo Allah ga wannan mata. Ma'ana duk kabarin da ke maƙwabtaka da ita ya samu wa? Ya samu wannan falala. Saboda haka karkare na duk mutum, duk inda ka ga mutum karkare na shi. Baka san bai wanda Allah ya masa ba, ko baka san me zai zama nan gaba ba, karkare na mutum. Akwai mutumin da in ka rena shi, sanadin rena shi sai bala'i ya fada wa rayuwarka, ko sanadin shiga hakkinsa, ko kuma sanadin taba mutuncinsa, saboda kana ganin ba kowa ba ne, shikenan sai bala'i ya fada maka, ka rasa mafita. To so da dama abin da muke kallo ba komai ba ne, amma yana da daraja a wajen Allah. Yasa Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya hau bishiya, ƙaurinsa ne sai ta kwaye, sai sahabbai sai da yake mutum ne mara jiki, irin mutane ne masu siririn kafa, an gane su ai, za ga ba su da aukin ƙauri. Sai suka sahabbai suka hango ƙaurinsa, Abdullahi bin Mas'ud, sahabbai sai suka hango ƙaurinsa, sai suka ce, sai suka fara dariya, kalli ƙaurinsa. Annabi sai ya kalle su sai ya ce, ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud kuke wa dariya? Annabi ce, ina rantse muku da Allah, ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud da za a auna shi a skeli da dutsen Uhudu, wallahi sai ya rinjaye dutsen Uhudu saboda nauyinta a wajen Allah. Kaga sun rena lamarinsa, amma mutum ne mai daraja a wajen wa? A wajen Allah. So da dama mutumin da kake ganin shi mai daraja ne, har ma in ya zo waje ka buɗa masa saboda ganin haibarsa da girmansa, wallahi fanko ne a wajen Allah. Ba wata tsiya ba ne shi, abinda kawai tara na duniya ne, wannan mai wucewa ne kuma. Shi yasa yau renin mu ga mutane ya kai matakin da sai dai du'a'i. Yau ko malami ne yake wa'azi, in bai da kuɗi ya shiga uku, wa'azinsa ba za ta yi valo ba, ko ba haka ba ne? Sai kana da kuɗi za a saurare ka. Da haka in ka zo waje ma, ya za a gayyace ka ka je wa'azi, wani honorable ya zo sai ga kai gaba ɗaya ma dakatar da kai za a ce kai kamata tsaya tukunna, sai honorable ya gama magana. Ba haka ba ne? Sai honorable ya gama magana. Shi ne zo ba aya ba hadisi ya ta ƙare da yin 'yan siyasa, kuma ya tashi ya wuce bai baku ko sisi bai muka alƙawarin ƙarya, ya ce a zo gida a same shi. Kai sawu 10 baka same shi ba, amma yana zuwa waje sai ga an dakatar da kowa, a ce to ga honorable ya zo. Amma ba wani mutum ne, wani ma an ka duba shi fasiki ne number one, amma yana zuwa za ka ga an girmama shi, an bashi an bashi yana high table saboda yana da kuɗi.
Su kuma masu daraja, tunda ba kuɗi gare su ba, a ba mata su ake ba, ai babu wani abin da za a amfana da su. Da haka hatta ɗauran aure ma sai kana da kuɗi ake gayyatar ka yanzu. Sauka Alkur'ani da ake, sai kana da kuɗi ake gayyatar ka. Da haka ba za a gayyace ka baka da kuɗi ka zo ka sanya mun shinkafa. Ko haka ba ne? In ma an gayyace ka, to a tsaye za a baka. Ba haka ba ne? A tsaye za a baka. Shi yasa galibi za ka gan ana gayyata na gurare bana zuwa. Galibi za a gayyace ni guri ka ga na ki zuwa. Saboda in na gane take-take mutane ko to ba za ku ganni ba. A shikenan, ba sai ka sayan ma kanka mutunci ba.